وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 17 ga watan Al-Muharram, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda kuma ya zo daidai da 4 ga watan 8 miladiya ta 2023, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsiri cikin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin surati Ali Imran, kuma muna cikin tafsirin aya ta 43. Wannan shi ne darasinmu na 36 a cikin tafsirin wannan sura.
Amin.
Akwai rashe-rashe da za mu yi musu addu'a. Akwai ɗan uwa Malam Ibrahim Abdulkadir, wanda ya rasu a cikin kwanakin hajji, lokacin muna wajen aikin hajji. Malam Ibrahim Abdulkadir sananne ne, ɗaya daga cikin manyan malamai na sunna a wannan jiha, ko ma ce a wannan ƙasa, waɗanda suka daɗe ana gwagwarmaya da su. Mu ma mun taso mun same su tsundum cikin harkar da'awa ta sunna. A lokacin da suke da'awa, lokacin muna zuwa makaranta, muna zuwa mu zauna mu saurari wa'azi daga bakinsu. Ya daɗe cikin harkar sunna, da girmansa ya je jami'atul islamiyya ya yi karatu. Wato zamantowarsa da ɗaɗɗan malami mai da'awa a cikin harkar sunna, wannan bai sa ya ƙyamaci ya koma makaranta ya shiga cikin waɗanda suke jikokinsa ma ko ma tattaɓa kunnensa a cikin harkar ilimi, ya ƙaro ilimi, ya dawo ya ci gaba da da'awa. Duk waɗanda suka daɗe a cikin harkar sunna sun san wannan malami. Allah ya masa rasuwa cikin kwanakin hajji. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya gafarta masa ayyukansa da yayi na ƙwarai, da'awar da yayi, da karantarwa da yayi, da tarbiyya da yawa al'umma. Allah subhanahu wataala ya sa masa a cikin mizaninsa. Muna addu'ar Allah ya kula da bayansa, Allah ya kula da bayansa, Allah ya haskaka masa makwancinsa, Allah ya haɗa shi da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Allah subhanahu wataala ya sanya aljanna ta firdausu ce makomarsa. Abin da ya bari a baya da 'ya'ya da ɗalibai, Allah subhanahu wataala ya alkinta masa su, ya kula masa da bayansa. Bayansa akwai a rashe-rashe har ila yau, akwai ɗan uwa Bukhari Abdulsalam Gwale, kane ga Malam Abubakar Abdulsalam, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa ranar Lahadi da ta gabata. Hakanan akwai mahaifin ɗan uwa Zunnuni, mahaifinsa Musa Baba, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa ranar Asabar da ta gabata. Dukansu mu sa su a addu'a. Allah ya gafarta musu, Allah ya haska musu makwancinsu, Allah ya yalwata musu kaburburansu. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi kyawawan ayyukansu, ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu, Allah ya alkinta masa bayansu. Allah subhanahu wata'ala ya bawa ‘yan uwa da masoya da abokan arziki ladan haƙuri da juriya.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, mazansu da matansu. Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya sa aljanna ce makoma. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu cikawa da kalmar shahada.
Amin. Allah ya ƙara ma lafiya. Amin.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم، وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Na'am. Kafin mu shiga karatu, akwai tunatarwa dangane da taimakon Sautul Haq wanda aka saba karɓa daga 'yan uwa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya bada ikon taimakawa. Duk waɗanda suka taimaka da kaɗan ko da yawa, Allah subhanahu wataala ya karɓa, ya girmama ladansu, ya sa musu a mizani, ya albarkaci rayuwarsu da dukiyarsu da iyalinsu.
آمين.
Kafin mu je kuma, har ila yau akwai tsokaci da jan hankali, musamman game da abin da ya faru a ƙasar Nijar na juyin mulki, da cewa na yi magana a kai kuma ɗan sake ta, to amma babu laifi mu sake maimaitawa saboda muhimmancin maganar. Mun san cewa ƙasar Nijar ta wuce maganar, wato mu ce maƙotanmu, sun fi ƙarfin mu ce musu maƙotanmu, sai dai ‘'yan uwanmu, ‘yan uwanmu shaƙiƙai. Kamar yadda muka sani cewa da Nijar da Najeriya ƙasa ɗaya ce, kawai dai aiki na ƙasashen mulkin mallaka na zalunci da suka yi a wancan lokaci, ƙasar Ingila da ƙasar abin nan Faransa, da suka raba ƙasashe, suka sa musu wasu iyakoki na banza da wofi, wanda ake nuna cewa kowa daban yake, ɗan uwansa cin gashin kansa da yake. Amma mu mun san cewa duk wannan tatsuniya ce. Da Najeriya da Nijar, musamman Najeriya ta Arewa, kusan da mutanen Nijar duk abu ɗaya ne. Jinsinmu ɗaya, yarenmu ɗaya, abin nan al'adarmu ɗaya, addininmu ɗaya, ‘yan uwantaka da auratayya duk ta haɗa tsakanin jinsunan duka ko ƙasashen biyu duka gaba ɗaya. Kuma kowace ƙasa daga cikin ƙasashen nan guda biyu ta san muhimmancin uwarta. Najeriya ta san muhimmancin Nijar, haka nan Nijar ta san muhimmancin Najeriya. A lokuta daban-daban Nijar ta taimaka wa Najeriya, haka nan ita ma Najeriya a lokuta daban-daban ta taimaka wa Nijar. Kowace ƙasa daga cikin ƙasashen nan guda biyu suna buƙatar wato taimakon junansu. A harkar tsaro, babu wata ƙasa da ta samu, wato Najeriya ta samu haɗin kanta wajen faɗa da 'yan tada ƙayar baya da 'yan sunkuru da 'yan ta'adda irin ƙasar Nijar. Kuma mu duba mu ga irin yadda Najeriya ta haɗa iyaka da Nijar mai faɗin gaske, mai girman gaske, ta ɓangarori daban-daban. Babu ƙasar da Najeriya ta yi iyaka da ita kamar ƙasar Nijar. Iyaka da ita can wajen Borno, ta iyaka da ita wajen Yobe, abin nan ƙasar Sokoto, Katsina, Jigawa, duk muna da iyaka da su. Saboda haka babu ƙasar da ta taimaki Najeriya suka haɗa kai wajen samar da nau'i na tsaro irin ƙasar Nijar. Saboda haka ƙasa ce wacce take da muhimmanci ƙwarai da gaske, ƙasa ce wacce take mai matsayi ƙwarai da gaske a gurin Najeriya. Hakanan su ma Najeriya take da muhimmanci ƙwarai a wajensu, musamman ta fuskar kasuwanci da harkokin diflomasiya. Yau in an ce Nijar ta ne ta zaɓi ƙasar da za su haɗe, ba na jin za ta zaɓi wata ƙasa ba Najeriya ba. Ba na jin za ta zaɓi ƙasar Libya ko ta zaɓi ƙasar Algeria ko ta zaɓi ƙasar Benin ko wata ƙasa da ta yi iyaka da ita, saboda ta yi iyaka da ƙasashe da yawa. Amma ba na jin akwai wata ƙasa da take mafi mahimmanci a gurinta kamar Najeriya. Da za a ce ta zaɓi wata ƙasa su haɗe, to ina ga Najeriya ce ita ce ta ɗaya, ita ce ta biyu, ita ce ta uku wanda za ta zaɓa. To wannan abu ya zo ya faru a cikin ƙasar Nijar da juyin mulki, juyin mulkin da kowa bai yi na'am da shi ba, in ba waɗanda suka yi abinsu ba, ba waɗanda suke da maslaha da shi ba. Amma hatta su 'yan ƙasar ba su ji daɗin wannan juyin mulki ba, saboda juyin mulki ne da babu wani dalili mai ƙarfi da wanda ya yi shi zai iya faɗa, sai dai ta kame kame ce ba tsaro, ba a tattalin arziki, waye waye da sauransu. Sai dai ta faɗar waɗansu maganganu wanda kowace ƙasa ma ana iya yin juyin mulki in dai wannan ne dalilin. Ba wata ƙasa yanzu da ba ta fama da harkar tsaro, ba ta fama da harkar Tattalin arziki, inda haka ne kowace ƙasa ma sai a yi juyin mulki. Saboda haka wannan magana ce da dole ne su samu abin faɗa, shi yasa suka faɗe ta. To saboda haka juyin mulki ne da bai samu karɓuwa ba hatta ga su kansu 'yan ƙasar Nijar. Hatta ga su kansu 'yan ƙasar Nijar in ba waɗanda suke da maslaha da amin ba. To haka nan sauran ƙasashen duniya ba su yi na'am da wannan juyin mulki ba. Ba ma ya riga ya faru, an riga an yi. Yanzu dole a yi mu'amala da al'amurul waƙi, dole ka yi mu'amala da reality, abin da yake a ƙasa. Mun ji cewa ƙasashen ECOWAS sun yi taro, sun kuma ba wa ƙasar Nijar wato sati guda akan cewa su dawo da shi Muhammad Bazoum kujerarsa ta mulki, su kuma su koma bariki. In ba haka ba, to za su ɗauki dukkan wani mataki da suke ganin za su iya ɗauka, daga ciki har da matakin soja, to har da matakin ƙarfi za su iya amfani da shi. To a nan haɗarin yake, ce za a yi amfani da ƙarfin soja wajen a kawar da juyin mulki da aka yi a Nijar. Mun san cewa akwai ƙasashen yamma waɗanda su suna sha'awar hakan, za su so hakan, za ma su iya yin alkawarin cewa za su taimaka da wasu kuɗaɗe da bil ɗin da za a kashe na yaƙin za su iya biya, saboda maslahohi da suke da shi suke hanga masu yawa idan hakan ta faru. Kawo tarnaƙi da hargitsi da faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙe a cikin yankin, saboda su ci gaba da kwashe arzikin yankin babu yadda aka iya da su, kamar yadda suke a wasu ƙasashen da suka tada fitina, suka tada yaƙe-yaƙe, zo su yi ta kwasar arzikin ku. Nijar tana da arzikin uranium. Duniya ba wata ƙasar da take mallaki uranium kamar wannan. Ƙasashe manya-manya na yamma suna buƙatar wannan sinadari, suna buƙatar wannan makamashi, saboda su yi amfani da shi wajen samun makamashi na lantarki, su yi amfani da shi wajen ƙera makamai. Saboda haka wani abu ne mai daraja sosai a gurinsu. Saboda haka idan har gurin ya hargitse, yankin ya tarnaƙe da yaƙi, to su sun samu damar su ta kwasa. A hakan ma ƙasar Faransa ita take cin moriyar wannan, ita take karɓa, ita take sayarwa, ta kwashi abin da take zuwa ta yi amfani da shi ta sayar, kuma ta riƙe kuɗin ko ta sammana Nijar wani ɗan ɓangare da kuɗin ta ce ta ajiye mata sauran. Haka suke musu. To ballantana kuma aka samu faɗa ya ɓarke a wannan yankin, an shiga yaƙi. To kaga a daidai wannan lokacin kuma sai abin da aka gani, ba ma Faransan ba, wasu ƙasashen su ma za su zo su yi ta kwasar arzikin da yake wannan yankin, kamar yadda ya ta faruwa a ƙasashen da duk ake faɗa, irin su Syria, irin su Libya, da suke da arzikin man fetur. Saboda haka su za su zo su sayi man fetur ɗin a gurin 'yan tawaye ko masu tada ƙayar baya da suka mamaye yankunan da man fetur ɗin suke. Su za su zo su saya da wani farashi na banza da wofi, bayan an lalata farashin su saya a haka, kuma sannan in sun ba su kuɗin su dawo su kawo musu makamai kuma su karɓi kuɗin, su kuma su ci gaba da kashe junansu. Saboda haka ko da waɗannan ƙasashe yanzu sun yunƙuro sun nuna cewa za su taimaka, to suna so ne su haddasa wata fitina a wannan yankin ta yadda su kuma za su ci gaba da kwasar arzikin da yake cikin wannan yankin, sannan waɗannan ƙasashe su lalace. Mun san cewa shi yaƙi fara shi ba shi ne da ke da wahala ba, dakatar da shi. Kuma idan aka fara shi, kafin a dakatar da shi sai ya yi muguwar ɓarna, ɓarnar da za a koma baya shekaru masu yawa, kuma za a daɗe kafin a dawo a farfaɗo. Muna ga ƙasashen da aka haddasa musu rikici da yaƙi har yanzu suna nan suna fama. Ga ƙasar Syria, ka duba shekaru tun 2011 ake wannan yaƙin, gaba ɗaya an ƙona ƙasar, an rugurguza ta, an lalata ta. Saboda yanzu in kana son ka sayi ɗan fili a ƙasar Syria za ka biya kuɗi, sai dai ka samu a kura ta ɗebo ma kuɗin da za ka biya. Ɗan ƙaramin fili watakila bai wuce 50 by 50 ba, sai ka samu a kori kura, haka za a riƙa ɗauko kuɗin buhu-buhu saboda ya lalace, ya lalace.
Mutane suna rayuwa cikin yunwa da talauci da fargaba da tsoro da rashin tsaro shekaru masu yawa tun 2011. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, gaba ɗaya an ƙona ƙasar, Rasha ta rusa ta da ita da gwamnatin ƙasar. Haka nan in ka koma Yaman, ka duba yadda ta zama. Ta zama ƙasa ce da babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali, babu rayuwa mai daɗi. Shekara da shekaru ana ta tafka faɗa, kuma har yanzu abin ya ƙi zuwa ƙarshe. Ka duba ƙasar Libya, yadda ta zama ta tarwatse, ta lalace, ba tsaro. Yanzu duk makaman da muke fama da su a nan ƙasashen na yamma, na Afirka ta Yamma, duk makamai ne waɗanda ake siyowa da su daga Libya. Ake zuwa a sayar da su da kuɗaɗe 'yan kaɗan, saboda a can a banza ake samun su. Sun shiga hannun jama'a. Saboda haka an samar da rashin tsaro a ƙasashen maƙota da dama a dalilin ɓarkewar wannan yaƙi na ƙasar Libya. Mu duba mu ga Sudan, ka duba yadda ta koma yanzu. Yaƙi a tsakiyar babban birnin Sudan, kullum kuma kashewa ake, rusawa ake, al'umma ake sawa cikin hali na garari, na tashin hankali, suna ta fita gudun hijira ƙasashen maƙota, ƙasashen da su ma ta kansu suke, ballantana su karɓi 'yan gudun hijira. To ana cikin irin wannan a wasu ƙasashen musulmi wanda mun ga yadda abubuwa suke, sannan kuma mu zo saboda buƙatar wasu a ce za a tayar da wata fitina ko tayar da wani faɗa a ƙasar Nijar, ƙasar da muke maƙotaka da ita, ƙasashe da yawa suke maƙotaka da ita. Babu shakka idan haka ta faru, ba ma fata Allah subhanahu wataala ya dawo musu da tunaninsu da hankalinsu, su fahimci cewa wannan ba mataki ba ne mai kyau. To ƙasashen da za su shiga matsala ba kaɗan ba ne, saboda kowa ya san irin ƙasashen da Nijar ta yi maƙotaka da su, kuma sannan take maƙotaka da wasu wurare waɗanda ake da wato wanda suke ɗumama da rashin zaman lafiya, musamman arewacin Mali, wanda yake cike da 'yan sunkuru, 'yan tada ƙayar baya da 'yan ta'adda. Take maƙotaka da Libya, wadda ita ma an san halin da take ciki, tana hannun gawurtaccen ɗan tada ƙayar baya. To ƙasar Nijar a yadda take ɗin nan ta zama makari ga ƙasashe da dama na kwararowar ta'addanci da kuma kwararowar makamai. To yayin da ta zanto ita ma ta kama da wuta, to babu shakka waɗancan ƙasashen duk za su wato ɓarnar da take can za ta kwararo, kuma in ta shigo kuma ba inda ba ta dangane ba. Mun ga irin yadda aka sha fama lokacin da ake fama da tashe-tashen hankula a ƙasar Algeria. Mun ga yadda makamai suka riƙa shigo mana. A hakan ma da gwamnatin tana nan, muna ga yadda makaman suke samu saɗaɗowa su shigo. To bari a ce babu wata tsayayyar gwamnati, gwamnati ta koma tana yaƙi, ta shiga wani yanayi na yaƙi. Sannan yanayin da za a samu na fantsamar 'yan gudun hijira wanda za su yi ta kwararowa, wanda zai zo da matsaloli masu yawa. Duk sanda aka samu kwararowar 'yan gudun hijira, dole a samu matsaloli masu yawa. Za a samu matsalar tsaro, domin wanda za su shigo da sunan 'yan gudun hijira ba ka iya warewa ba, wannan ɗan gudun hijira ne, wannan ɗan ta'adda ne. Za a shigo. Sannan matsalar zaman lafiya za ta yi ƙaranci. Sannan tattalin arziki za a samu matsalarsa. Sannan haka harkar wato lalacewar ɗabi'u da halayya, duk da wanda muke fama da ita yanzu, to aka ce an kwararo, ga mutane nan sun kwararo daga ko'ina, to saboda haka za a ta samun wannan harkar baɗala da lalacewa da sauransu. Abubuwa da dama wanda za su shafi wato ƙasashen da suke maƙotaka da wannan ƙasa. Shi yasa muke jan hankali ga masu mulki da masu faɗa a ji akan cewa kas su yadda wato su ba wa wato bori kai ya hau, kas su yadda. Duk yadda waɗancan ƙasashe za su zuga su, maslahar zaman lafiyar wannan yanki ya fi maslahar bayar da Bazoum kan kujera. Na tabbata shi kansa Bazoum in zai yi wa kansa adalci Da a ce a ɓarke da yaƙi ko kuma ya haƙura da kujerarsa, to zai ce ya haƙura da kujerarsa. Haƙuri da kujerarsa ta fi sauƙi akan ɓarkewar yaƙi da faɗa. Ba na jin zai zaɓi komawa kan kujera. Saboda haka a bi wasu hanyoyi da ba za a cutar da wani ba. Mu duba Allah subhanahu wata'ala da yake ba mu labarin mutanen Makka da irin cutarwar da suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kore sahabbansa, suka hana su sakat, bayan ma sun yi hijirar suka bi su can da faɗa, ƙoƙarin sai sun murƙushe su, sai sun ga bayan su. Amma Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa bai ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam damar auka musu ba, saboda kasancewar akwai muminai maza da mata a ciki wanda ba ruwansu, kuma in aka auka musu a haka to za a je a kakkashe wanda bai ji ba bai gani ba, abin a haɗu da laifi daga Allah. Allah ya faɗi laifinsu, humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. Kaga Ubangiji sai da ya faɗi laifin da suka yi, kafaru, sun yi kafirci, sannan kuma sun hana ku isa masallaci mai alfarma. Laifin juyin mulki bai kai wannan laifin ba. Kafaru wa saddukum anil masjidil haram, sun kafirta, sun kafircewa Allah, sun butulce masa, sannan sun hana ku isa ga masallaci mai alfarma, sun hana hadaya, dabbobin hadaya su isa wurin yankansu, sun hana Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa da suka koro dabbobinsu na hadaya za su zo su yi umara su koma, suka hana su. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa suka haƙura suka juya. Allah ya ce walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minat, ba dan maza da mata mu'minai ba waɗanda ba ku san su ba, ba za ku iya tantance su ba. Lam ta'lamuhum an tata'uhum, ku je ku karkashe su, fatusibukum minhum ma'aratun bighairi ilm, ku haɗu da laifi ba tare da kun sani ba yayin da za ku kashe su. Ba dan wannan ba da Allah ya ba ku izini ku auka musu, amma sai Allah ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa su auka wa Qurayshawa, kafiran Qurayshawa, saboda gudun kada wannan ya shafi waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Ƙarshe mutum ya faɗa cikin komar laifi tsakaninsa da ubangijinsa. Shi kansa Ubangiji subhanahu wataala ya kame azabarsa, bai saukar da azabar da za ta game kowa da kowa ba, dan za ta shafi waɗannan muminai maza da mata. Ce lau tazayyalu, da za su ware, su zanto sun ware, la'azabna alladhina kafaru minhum azaban alima, da mun azabtar da waɗanda suka kafirta daga cikin su azaba mai raɗaɗi. Wato shi kansa Ubangiji ya ɗaga masa ƙafa, ya ƙyale su, saboda babu taware tsakaninsu da waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. To wani laifin kafirci da laifin hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabban su shiga masallaci mai alfarma. Amma duk da haka Allah subhanahu wataala ya hana su su auka musu don gudun kada a je a auka ma wani, a cutar da wani. To ina kuma za ka kwatanta wannan da laifin wani ya yi juyin mulki? Juyin mulki bai kai kafirci ba, kafirci ba ne. Mu a wajenmu a musulunci ana samun mulki imma ta hanyar wanda zai bar gado ya naɗa wani, ya ce na naɗa muku wani, ya naɗa wani a madadinsa, ko ta hanyar a yi zaɓe, wato ahlul halli wal aqd, masu faɗa aji su zauna su tattauna su zaɓi wani su ce wannan shine zai shugabanci al'umma, a yi masa mubaya, ko kuma ta hanyar wanda yake da ƙarfi ya ƙwace. Kowace hanya aka samu mulki, to a gurin mu musulmi ana so a miƙa wuya, kada a fito na fito. Almutaghallib, wanda ya samu mulki ta hanyar ƙarfi, kamar waɗanda suka yi juyin mulki, to ba a yarda a fito a ce za a rukuma da su ba, za a shiga faɗa da su. A bi hanyoyin da ake ganin za a bi a shawo kansu har su yarda cewa su miƙa mulkin, Ga farar hula, ko dai ga shi wanda yake kai, ko kuma a sake yin wani zaɓe a miƙa mulkin nan ga waɗanda ake ganin su al'umma suka zaɓa. Don haka muna ƙara jan hankali a waɗanda suke da faɗa a cikin wannan al'amari, lalle lalle su guji tunanin ma amfani da ƙarfi, ba wai su yi ba, tunanin ma su daina yin shi. A kamar da muke jan hankalin duk wani wanda zai iya isar da saƙo zuwa gare su ya isar da saƙo. Kuma muna kira ga 'yan bokon mu masu rubuce-rubuce su ta rubutu akan wannan, a ga cewa a Turawan yamma da suke ƙoƙarin su ga sun zuga wasu ƙasashe a nan an tada rigima, ba su yi nasara ba. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da zaman lafiya a wannan yanki namu gaba ɗaya da ƙasashen musulmi duka. Allah subhanahu wata'ala ce: ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Ya ke Maryamu, usjudi li rabbiki, ki sujjada ga ubangijinki. Uqnuti li rabbiki, ki da'a ga ubangijinki. Wasjudi, kuma ki sujjada, warka'i ma'ar raki'ina, ki ruku'u tare da masu ruku'u. Wato ki kasance tare da masu bautar Allah, tare da masu kaskantar da kai gaban Allah subhanahu wata'ala. Wato dai ki zamo daga cikin jumillar masallata. Wasu daga cikin malamai suka ce a nan ba ana nufin ta yi sallar jam'i tare da maza ba, saboda suka ce laisa ala nisa'i salatul jama'a, ai babu sallar jam'i akan mata, wato bata wajaba akan su ba. Amma Ibnu Ashur shi yana ganin cewa wannan umarni da ake mata, warka'i ma'ar raki'i, da ki ruku'u tare da masu ruku'u, umarni ne na cewa ta shiga ta yi sallah tare da masallata. Kuma an ambaci maza, aka kawo da abin nan maza, aka ce ma'ar raki'ina, dan a nuna matsayinta ta sha bamban, ta samu ɗaukaka, ta samu daraja, ta zama ta fifici sauran matan Banu Isra'ila. Saboda haka ita za ta iya zama tare da sauran masallata su yi sallah tare. A nan za mu ga an yi adafin ruku'i da sujjada akan alqunut. Alqunut, kamar yadda muka ce, shine da'a ga Allah. Kalmar alqunut ta ƙunshi bautar Allah gaba ɗaya, ta ƙunshi duk wani nau'i na bautar Allah. Daga ciki sallah tana ciki. Sallah tana daga cikin nau'uka na bautar Allah. To aka ambaci alqunut, aka ce uqnuti li rabbiki, ki alqunut ga ubangijinki, ma'ana ki da'a ga ubangijinki. Wannan ya ƙunshi sallah, amma duk da haka sai aka sake cewa wasjudi warka'i ma'ar raki'ina, sai aka yi adafin sujjada da ruku'u akan wannan. Shine malamai suke cewa atful al-khas ala al-'am. Bayan an faɗi wata kalma wacce take gamammiya mai faɗi, sai kuma a kawo wasu kalmomi a yi adafi a kansu, a goya su akan wannan kalmar mai faɗi, duk da cewa za su shiga ƙarƙashinta, kamar yadda aka yi a nan. To a nan adafi da aka yi na ruku'u da sujjada, aka fito da su tare da cewa za su shiga ƙarƙashin wato kalmar qunut. Malamai suka ce dan a nuna maka falalarsu, a nuna maka falalar ruku'u da kuma falalar sujjada, cewa wani nau'i ne na bautar Allah da yake nuna gaya, da yake nuna isa matuƙa wajen ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala. A nan za mu ga an gabatar da sujjada a wajen ambato, sannan aka faɗi ruku'u, aka ce wasjudi, sannan aka ce warka'i, tare da cewa a sallace sai an fara ruku'u ake sujjada. Amma a nan a cikin wannan aya aka fara gabatar da sujjada, sannan aka ambaci ruku'u. Suka ce saboda wasu dalilai da suka sa aka yi haka. Na farko suka ce as-sujudu ablaghu fil qunut. In ana maganar da'a ga ubangiji, to sujjada ta fi isa matuƙa wajen nuna da'a ga Allah subhanahu wata'ala, domin goshinka zaka kai ƙasa gaba ɗaya. Sannan kuma suka ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya gabatar da ruhin ibada, wanda shine ikhlasi. Wato a cikin nau'in ibada ikhlasi shine ƙololuwa, saboda komai sai ya shiga ƙarƙashinsa, komai sai da ikhlasi zai karɓu. To faɗar Allah uqnuti li rabbiki ishara ce zuwa ga ikhlasi, kamar yadda muka faɗa wancan karatun. Ki yi da'a ga ubangijinki, ma'ana ba ga wani ba.
Saboda aka kawo abin da shine ruhin ibada. To da aka kawo ruhin ibada, sai kuma aka faɗi abin da ya fi sharafi da ɗaukaka cikin ibada, shine sujjada, sai ya biyo baya. Saboda aka faɗi mafi girma wanda shine wato ginshiki ko ruhi wanda a ƙarƙashinsa ibada take ginuwa, shine ikhlasi. Sai aka kuma ambaci ibada da take mafi daraja, ita ce sujjada. Sannan kuma suka ce wannan makami ne na godiya ga Allah subhanahu wataala, tunda Allah subhanahu wataala ya ambaci ni'imar da yayi wa Nana Maryam alaiha salam, ya tsarkake ta, ya zaɓe ta, ya fifita ta akan sauran matan halittu. Wannan ni'ima ce Ubangiji ya yi mata. To wanda Allah ya yi wa ni'ima ana buƙatar ya zanto ya gode wa Allah. To a cikin hanyoyin gode wa Allah, sujjada ita ce tafi kusa. Shi yasa ake sujudu shukuri, yayin da wani abu ya samu mutum na ni'ima sai ya faɗi ƙasa ya sujjada. Sannan kuma kasancewar sujjada ita ce tafi wato kusanta bawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wani Allah ce wasjud waqtarib, kayi sujjada ka kusanci ubangijinka. Annabi yana cewa aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Yanayin da bawa ya fi kusa da ubangijinsa shine yanayin da yake cikin sujjada. Haka duk sanda Allah subhanahu wataala ya wa bawa wata ni'ima, to ana buƙatar sai ya zanto mai godiya ga Allah subhanahu wataala akan wannan ni'imar da ya masa. Daga cikin abin da zai ya nuna godiyarsa ga Allah akan ni'imar da ya masa shine yawaita ibada. Shine yawaita ibada. Game da annabi yake cewa afala akunu abdan shakuran, yayin da ya zanto yana yawaita aikata nafilfilu har kafafuwansa suna tsagewa. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta roƙe shi da ya sassauta wa kansa, ce afala akunu abdan shakuran, zuba zan zamo bawa mai yawan godiya ba? Ashe duk sanda Allah ya wa bawa ni'ima, to babban abin da yake kansa shine ya yawaita ibada ga Allah subhanahu wataala dan ya zanto ya gode masa akan wannan ni'imar da ya masa. To shi yasa a nan Allah subhanahu wataala ya umarce ta da ta zama mai da'a, mai ruku'u, mai sujada, ko mai sujada mai ruku'u. Anan Ubangiji ya ce warka'i ma'ar raki'ina, bai ce ma'ar raki'ati ba. Ma'ar raki'ina, raki'ina su ne maza masu ruku'u, arraki'atu su ne mata masu ruku'u. Duk da kasancewar ta mace, amma ba a ce warka'i ma'ar raki'ati ba, sai aka ce ma'ar raki'ina. Shine wasu daga cikin malamai suka ce wannan nuni ne zuwa ga cewa maza sun fi mata kamala. Maza sun fi mata kamala, sun fi mata cika. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa daga cikin kamula minar rijali kathir, da yawa daga cikin maza sun samu kamala, amma mata waɗanda suka samu kamala su ne ya ambaci Maryam daga cikinsu, ya ambaci ainihin abin nan Asiya, ya ambaci Fatima ‘yarsa, ya ambaci Nana Khadija. Saboda haka wannan amfani da lamirin maza yana nuna kamalan maza. Suka ce kuma wannan yana nuna cewa yawan ibada ta fi samuwa a cikin maza sama da mata. Wato maza sun fi yawan ibada sama da mata. Idan ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya sallar yawa mutane sallar Idi, da ya je wajen mata cewa ya ku yi ta ba da sadaka, tasaddaqna, ya ce saboda kun fi kowa yawa a wuta. Kun fi kowa yawa a wuta. Annabi ya ce ya leƙa wuta ya ga mafi yawan ‘ya'yanta mata ne. Saboda haka al'ubbad min ar-rijali aksar, masu bautar Allah da yawa a cikin maza sun fi yawa akan samunsu a cikin mata. Suka ce to dan wannan ne Allah subhanahu wataala sai ya kirawo ta ta kasance tare da maza masu ibada, ba su ce tare da mata masu ibada masu ruku'u ba. Sannan suka ce arraki'una, lafazin raki'una wanda yake nuna maza zai iya tattaro matan su ma su shiga ƙarƙashi, saboda an sani duk sanda aka yi mukhatabar maza da wani hukunci, to mata ma suna shiga ƙarƙashi. An-nisa'u shaqa'iqur rijal. Akan yi amfani da lamirin maza, aqimus salata wa atuz zakah, ku ba da sallah, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ana nufin har mata su ma su tsaye da sallah. Wa atimmul hajj wal umrata lillah, ku cika hajji da umara dan Allah. Anan wato lamirin da aka yi amfani da shi na maza ne, amma mata ma suna cikin wannan umarni.
Saboda haka yayin da aka ce arraki'ina, mata ma sun shiga ƙarƙashin wannan min babit taghlib, saboda aka rinjayar da ambatan maza akan na mata. Sannan adafin umarni da sujjada da ruku'u akan umarni da ibada, aka ce wasjudi warka'i, wannan yana nuna dalili ne da yake nuna falalar sallah, domin waɗannan ruku'u da sujjada ana samun su ne a cikin sallah. Wannan yake nuna darajar sallah da falalatta akan sauran nau'uka na ibada. An ce ku yi ibada, duk wata ibada ta shiga ciki, amma aka sake gitto maganar ruku'u da sujjada wanda suke nuni zuwa ga sallah dan a nuna maka darajar sallah. Kuma wannan haka yake, domin ita ce rukuni na biyu bayan kalmar shahada a cikin ayyuka da ake da gaɓoɓi na ibada. Sallah ita ce farko, ita ce ginshiƙin addini. Wanda ya tsayar da ita, addininsa ya tsayu. Wanda kuma ya watsi da ita ko ya tozarta ta ko ya wasa da ita, to sai ya tozarta ma sauran ayyukan addininsa. Ita ce farkon abin da za a yi wa mutum hisabi a kanta cikin ayyukansa na gaɓoɓi. Ita ce farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi a kanta. Idan ta cika, to zai samu sauƙi a cikin sauran lamuransu. Idan ta samu tawaya, to wannan zai iya shafar sauran ayyukansa. Da haka kawo ta a nan bayan umarni da ibada don a yi maka nuni zuwa ga falalatta ne. Sannan kuma a cikinta sai aka ware sujjada da ruku'u, su kuma don a nuna maka cewa suna da daraja, suna da falala, suna daga cikin manya-manyan rukunnan sallah, ruku'u da sujjada. Sannan kuma sai aka gabatar da ambatan sujjada, domin sujjada, kamar yadda muka ambata, hai'a ce, wani yanayi ne da ya fi nuna ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala. Ya fi ruku'u zama nuna ƙasƙanci gaban Allah subhanahu wata'ala, kai goshi ƙasa. Saboda haka sai aka fara kawo sujjadar, duk da cewa sai bayan ruku'u ake yin ta. Sannan kuma kamar yadda muka ambata, wani wuri ne da ake yin ishara zuwa ga godiya ga Allah subhanahu wataala bisa ni'imar da Allah ya wa Nana Maryam. Don haka ita kuma sujjada ita ce tafi wato alaƙa da godiya ga Allah subhanahu wataala. Akwai maganar Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah da yake cikin Bada'i'ul Fawaid, littafin sa Bada'i'ul Fawaid, yake cewa abin da yake bayyana a cikin wannan ayar, wallahu alam bi muradihi min kalamihi, Allah shi yafi sanin muradinsa cikin zancensa, yake cewa wannan ayar ishtamalat ala mutlaqil ibadati wa tafsiliha, ta ƙunshi bayanin ibada gaba ɗaya a dunkule da kuma bayanin ibada a rarrabe. Fa zakara al-a'amma thumma ma huwa akhassu minhu thumma ma huwa akhassu min al-akhass. Allah subhanahu wataala ya fara faɗar abin da ya fi gamewa a cikin ibada, sannan wanda yake bin sa, sannan wanda yake bin sa. Wato aka fara faɗar al-qunut. Al-qunut ana nufin dukkan nau'in ibada, dukkan nau'in ibada ya shiga cikin kalmar qunut, uqnuti li rabbiki. Saboda haka tsayuwa a cikin sallah ta shiga, ruku'u ya shiga, sujjada ta shiga, zikiri ya shiga, da dukkan wani nau'in da'a ga Allah subhanahu wataala ya shiga ƙarƙashin kalmar uqnuti. Sannan sai kuma aka zo aka faci abin da yake wato bai kai waccan kalmar gamewa ba, ita ce sujjada. Ita sujjada akan yi ta a sallah, akan yi ta ita kadai. Akan yi sujjada ita kadai kamar yadda muke sujudu sukuri, kamar yadda muke sujudul tilawa. Kaga ba a cikin sallah ake yin su ba, akan yi su a wajen sallah kuma ba tare da an hada su da tsayuwa ko ruku'u ba. To sannan aka faɗi abin da shi kuma ya fi sujjada zama a tsuke, a khassu min as-sujud, shine ruku'u. Shi ruku'u ba a shar'anta shi ba sai a sallah. Haka kawai ba za ka ce kayi ruku'u ka dago ba ka samu lada ba, kamar sujjada ba. Babu wani ruku'u shukuri, ko akwai ruku'u shukuri ko ruku'u tilawati, ba akwai sujudu shukuri. Saboda haka shi kaga yafi tsukewa, ita sujjada ta dan ƙara faɗi kaɗan, dan za a yi ta a cikin sallah, za a yi ta a wajen sallah. Ya ce to wannan tartibi ne, wato tsara zance ne da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi, an-nuzulu min al-a'am ila al-akhass ila akhass akhas minhu ila akhass al-akhass.
A fara da mai faɗi, sannan a taho wanda yake bai kai shi faɗi ba, ya ɗan tsuke kaɗan, sannan a zo wanda yake ya fi kuma tsukewa. Ibada alqunut, ibada wannan tana da faɗi, duk nau'in ibada ya shiga. As-sujud wannan bata kai wancan tsukewa ba, amma kuma tana da faɗi, akwai ta a sallah, akwai ta a wajen sallah. Ar-ruku wannan kuma yafi tsukewa, dan shi babu shi sai a sallah. Kaga yadda aka fara abin yana fara da mai faɗi, sannan a zo wanda bai kai shi ba, sannan wanda a zo wanda bai kai shi ba. An gane ko? Yace akwai akasin wannan a cikin zance, shine at-taraqqi min al-akhass ila ma huwa a'am minhu ila ma huwa a'am. A fara da wanda yake wanda ya fi tsukewa, sannan sai wanda ya dan fi shi buɗuwa kaɗan, sai kuma wanda ya buɗe sosai. An fahimta? Wato a ɗauka daga ƙasa a yi sama, kamar inda Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. In ka duba zaka ga akasin wannan ne da muke ciki. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, irka'u, ku yi ruku'u, wasjudu, ku yi sujjada, wa'budu rabbakum, ku bauta ubangijinku, waf'alul khaira, ku aikata alkhairi. Kaga sai aka fara da wanda ya fi tsokewa, shine wanne? Irka'u, shine ruku'u. Shi ruku'u ya fi tsukewa akan sujjada, inda baka yin shi sai a sallah kadai. Sai kuma aka dan ƙara wa abin faɗi, aka ce wasjudu, kaga ya ƙara faɗi. Yanzu kana iya yin sujjada, zaka iya ta a sallah, zaka iya ta a wajen sallah. Sannan sai aka ƙara wanda ya fi faɗi, wa abudu rabbakum, kaga bautar Allah da yawa duka ta shiga. Sai kuma aka ƙara faɗaɗa, aka ce waf'alul khaira, ko aikata alkhairi. Kaga aka san wancan ya fara daga abin nan, ukunuti da rabbiki, ya fara daga mai faɗin, sannan aka zo har zuwa ga wanda ya fi tsukewa, shine warka ima arraki. Wannan kuma aka fara daga shi, kuma aka fara daga tsukakken, irka'u wasjudu, aka yana dan budewa, wa abudu rabbakum, sai aka ce waf'alul khaira la'allakum tuflihun.
Aya gaba fa wajahidu. Aya gaba fa wajahidu.
A wanda ka shiga aya ta gaba.
Gaba.
Sannan Allah ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaika, wannan yana daga cikin labarurrukan gaibu da muke yi maka wahayinsa. Ma kunta wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum, kai baka kasance a wajensu ba lokacin da suke jefa alƙalumansu, ayyuhum yakfulu Maryam, don tantancewa cikin su wane ne zai karɓi renon Maryam. Wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun, kai baka wurin su lokacin da suke jayayya da juna. Anan Allah subhanahu wataala ce zalika ishara ce zuwa ga duk abubuwan da suka gabata na labarin matar Imrana da ‘yarta Maryam da Zakariya da ɗansa Yahya alaihi salam. Labarin su da ya gabata min amba'il ghaibi, yana daga cikin labarurukan gaibi, labarurukan da suke ɓoye gare ka ya Rasulallah da kuma al'ummarka da mutanenka. Mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam ummiyai ne, ba sa karatu, don haka ba su karanta labarin ba, ba kamar ahlul kitabi da suka san labarin ba, su ba su karanta ba. Haka nan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma annabiyul ummi ne, annabi ne da baya karatu, don haka bai karanta littattafan waɗanda suka gabace shi ba, don haka bai san labarin mahaifiyar Maryamu ba, bai san labarin Maryamu da yadda Maryamu ba, bai san labarin Zakariya da ɗansa Yahaya ba, haka bai karanta wannan ba. Saboda haka wannan gaibu ne a wajensu. Duk wani abin da ya ɓoyi gabarin saninka to gaibu ne a wajenka, ko da wani ya sani sunansa gaibu. Allah ya kira shi amba'ul gaibi, duk da cewa wasu daga cikin labarurrukan nan da Allah ya bata labarinsa akwai ahlul kitabi sun karanta, amma kuma Allah ya kira abin gaibu saboda annabi bai san shi ba, haka nan mutanansa ba su san shi ba. Yace nuhihi ilaika, da muke maka wahayinsa. Saboda haka Allah yana sanar da wanda ya ga dama daga cikin manzanninsa wani nau'i na labarurrukan da suke ɓoye. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Allah shine masanin gaibi, baya nuna gaibinsa ga wani sai ga wanda ya zaba daga cikin manzo.
وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. Allah ba zai tsinkayar da ku ga gaibi ba, amma Allah yana zaɓar wanda ya ga dama daga cikin manzanninsa ya nuna masa wani abu na gaibi. Haka Allah ce wannan min anba'il ghaibi, labarurruka ne na gaibi wanda baka sani ba, haka nan mutanenka Larabawa su ma ba su sani ba, amma gashi mun baka labarinsa ta hanyar wahayi, kuma ka zo kana karanta musu shi tare da sun san cewa baka karanta ba. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
بل
Ba kasance kana karanta wani littafi ba gabanin Alqur'ani, baka zanto mai rubutawa da hannunka ba, domin da haka ta tabbata da masu wato mabarnata ko maƙaryata, masu ƙaryatawa da sun ƙara tababa game da lamarinka. Saboda haka yanzu gashi ka zo kana faɗa musu labarin gaibi, wannan yana nunawa cewa kai lalle da gaske manzo ne daga Allah subhanahu wataala, kuma abin da kake faɗa gaskiya ne. Allah subhanahu wataala a cikin suratu Hud ya yi ishara zuwa ga wannan bayan ya labarta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labaran annabawa, ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik وما كنت لديه ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. Allah subhanahu wata'ala yake cewa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik, waɗancan labarurukan annabawan da Allah ya zana a cikin suratu Hud, ya ce masa waɗannan labarurukan gaibi ne da muke gaya maka, muke maka wahayinsu. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka, da kai da mutananka ba su san su ba, da kai da mutananka ba ku san su ba, min qabli hadha, gabanin Alqur'ani ya sauka da wannan. Fasbir, dan haka kai haƙuri, lalle ƙarshen al'amari yana ga masu tsoron Allah. Wannan yake ƙara tabbatar maka da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a danganta masa cewa ya san gaibi, ya san gaibi, ya san abin da Allah ya sanar da shi. Amma al-ghaibul mutlaq, al-ghaibul mutlaq, sanin cikakken gaibi, wannan sifa ce ta Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Kace waɗanda ke sammai da ƙasa duka ba wanda ya san gaibu sai Allah. Wa qul innamal ghaibu lillah. Ka gaya musu ka ce gaibi na Allah ne. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darra walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha'a Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su' in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Allah ya ce ka gaya musu la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ban mallakar wa kaina amfani ko cutarwa ba sai abin da Allah ya ga dama. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, da a ce na san gaibu, lastakthartu min al-khair, da na yawaita alkhairi. Wa ma massani as-su'u, da wata cutarwa bata same ni ba, da wata cutarwa bata same ni ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya nufi dukkan wani abin da zai nufa, ba za a samu abin nan ba, ba za a samu ko da matsala ko kaɗan ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama abubuwa da yawa ma sai ya yi shawara da sahabbansa, wa shawirhum fil amr, wa shawirhum, da ya san gaibu ba buƙatar shawara, kawai ya san me ya kamata yi kawai. Mala ce wa shawirhum fil amr. Haka akan ba shi shawara wani lokaci ya canza ma ra'ayinsa daga ra'ayinsa da yake tunani ya canza, kamar da lokacin da Al-Munzir ibn Hubab ya ba shi shawarar cewa kada ya sauka a inda ya niyyar sauka lokacin da aka fita yaƙin Badar, a ƙara gaba, a matsa kusa da ruwa. Sai da ma ya tambaya na ce wannan wahayi ne Allah ya maka ko ra'ayinka ne? Manzo Allah ce a ra'ayina ne. Ya ce to ina gama ƙara gaba. Annabi ya ce to a ƙara gaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma aka yi haka din, ya zanto kuma yayi amfani ƙwarai da gaske. Allah ce wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamuhum ayyuhum yakfulu Maryam, baka kasance a wajen su ba lokacin da suke jefa alƙaluman su domin yin ƙuri'a don tantance cewa wane ne zai karɓi renon Maryamu, a duba a ga wane ne cikin su. Wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun, kuma baka tare da su lokacin da suke jayayya a junansu, kowa yana cewa shi ya dace a bashi renon Maryam.
Allah ce ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum, baka tare da su, baka wajen su lokacin da suke jefa alƙaluman su. Zahirin aya yana nufin alƙaluma ne na haƙiƙa, alƙaluma wannan da ka sani, alƙalami da ake rubutu da shi. Wasu daga cikin malamai suka ce alƙalamin da suke rubuta at-taura ake nufi. An ruwaito wannan daga Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, kamar da ke cikin tafsir Ibn Abi Hatim, ce ana nufin alƙaluman su da suke rubuta at-taura sun kasance suna amfani da su wajen ƙuri'a yayin da wani abu ya taso na rikici, kowa yana da'awar shi ke da haƙƙi, to sai su yi amfani da wannan alƙaluma a rubuta sunayen duk wanda za su shiga wannan ƙuri'ar ko kuma abubuwan da za a yi ƙuri'ar a kansu, sai a rubuta sunayensu a cikin alƙaluman, kuma duk abin da wannan ƙuri'ar ta fitar na sakamako to a kansa za a tsaya. A wasu daga cikin magabata kamar ruwayar Ikrima, daga ruwayar Ikrima Maula Abdullahi dan Abbas, ta ya yi bayanin irin yadda suke yin ƙuri'ar, ce kowa zai zo da alƙalaminsa, zai rubuta sunansa a cikin alƙalaminsa, sai a haɗu a jefa wannan alƙaluma a cikin ruwan da yake gudu, ruwa mai gudana. To duk wanda ruwa bai tafi da alƙalaminsa ba, wato ruwan ya tafi alƙalaminsa ya tsaya, to shine ya cinye ƙuri'ar, shi ya cinye zaɓen. To suka jefa alƙaluman su, kowa ya rubuta sunan cikin alƙalamin, suka saki alƙalama a cikin ruwa, sai ya zanto alƙalamin Zakariya shine ya tsaya cak. Wannan ya zanto aya, alama da take nuna shi ya cancanci ya riƙe ta, kuma ya zama aya gare shi. To wannan an ruwaito daga Ikrima Maula Abdullahi ibn Abbas, kamar da ke cikin tafsirin Ibn Jarir at-Tabari da kuma tafsirin Ibn Abi Hatim. A wasu malamai sun faɗi wani abun banda wannan, amma dai wannan shine mafi kusa da ma'anar ayar, shine ƙuri'a da alƙalmansu. Ya za su yi ƙuri'ar? Wannan ita ce ruwayar da tafi kowace nuna abin da watakila shi ake nufi. Cewa ma kunta ladaihim idh yahtasimun, baka tare da su lokacin da suke husuma, wane ne ya cancanci yayi wannan. Wannan husumar tasu tana nuna mahimmancin wannan abin da suke so su yi, wato karɓar renon Maryam, har ta kai ma ana ta wato jayayya, kowa yana cewa shine yafi cancanta, ko dai kan kasancewar shi Imran mahaifinta shugaba yake gare su, da haka suna so su yi wani abu da za su nuna masa ƙauna a matsayinsu na shugabansu, su ɗauke masa wani nauyi da zai hau kansa, shine kula da ‘yarsa, so su ɗauki na wannan nauyin. Ko kuma ya zanto tun da yawancinsu malamai ne, sun karanta wani abu a cikin littafan magabatansu, littafan da suka gabace shi, cewa Nana Maryam da abin da za ta haifa nan gaba zai zamo suna da al'amari wato mai girma ƙwarai da gaske a tarihin Banu Isra'ila. Ko kuma ganin cewa an ‘yanta wannan yarinya domin ta zanto mai hidima ga ɗakin Allah, shi yasa kowa yake sha'awar ya zanto shi zai ɗauki renanta. Duk dai waɗannan abubuwa ne wanda za su iya sa su su yi jayayya a tsakaninsu, kowa yana son ya samu wannan falala. A nan za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya gabatar da husu wa ma kunta ladayhim iz yulquna aqlamahum, ya gabatar da jefa alƙaluma, sannan kuma aka ambaci husumar, tare da cewa sai da husumar ta faru ne sannan aka yi ƙuri'ar. Ita su jefa alƙaluman su ne suka kawo ƙarshen wannan husuma. Aka ce an yi husuma, wato an yi jayayya, kowa yana cewa shi ke da haƙƙi, ce to a yi ƙuri'a, daga ƙuri'ar nan ita za ta warware. To amma sai da aka fara ambata ƙuri'ar sannan aka ambaci idh yahtasimun. Wasu suka ce saboda rufe ita ayar, da zanto an rufe ta da irin salon wato jan rufe ayoyin iz yahtasimun, a samu wannan wawan da nuno a ƙarshe, shi yasa aka jinkirta wannan. Wasu suka ce a'a, saboda akan iya gabatar da natija sannan a faɗi muƙaddima, akan iya gabatar da abin da yake shine ƙarshen sakamako sannan a faɗi menene ya jawo aka samu wannan natija. Saboda haka an faɗi ilqa'ul qalam sannan aka faɗi me ya jawo aka yi ilqa'ul qalam, aka jefa alƙalaman, shine husumar da suka yi. Ko kuma ya zanto wato an fara faɗar gaya da nihaya, inda dai manufar ƙarshen dai inda aka tike daga husumar nan shine ilqa'ul aqlam din, to aka fara faɗarsa saboda shine gaya, shine nihaya. Akwai sauran abubuwa da suka shafi wannan gaba, amma lokaci yayi, saboda haka za mu bari zuwa karatu na gaba.
Insha Allah muka karkare wannan gaba, sannan kuma sai mu shiga aya ta gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.